Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin yau Litinin. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, shirin da har kullum yakan wato dage wajen ganin yayi taza da tsifa dangane da irin al'amura da suka bijiro mana a wannan ƙasa tamu, jihar mu da ma kuma wato duniya baki ɗaya, inda mukan ɗan tattauna da 'yan uwa masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato gogaggun 'yan jarida, da kuma samo ƙwararru a fannin kowane irin maudu'i muka ɗauka domin tattaunawa da ku. Yau ma cikin yardar Allah filin Ina Muka Dosa wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye a ranakun Litinin, Laraba da kuma Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Yau ma Allah ya ara mana lokaci, muna tare da waɗannan 'yan jaridu jigajigai gogaggu, manyan yayyena da kuma matashi na matasa mai tashe, to domin mu gabatar muku da shirin tare. A ɓangaren hannuna na dama akwai Malam Abdulkarim Muhammad Moving Image.
Hajiya Gambo, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu da saurare, ina muku sallama.
Sai kuma jikan Rasulullah, Malam Sidi Sharifu.
To, Hajiya, barkanmu da sake saduwa a wannan filin ta mai tarin albarka, wato filin Ina Muka Dosa. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da fatan an fito fagen gwagwarmaya.
To ga mu fa.
Tunda ɗan gwagwarmaya ne, to alhamdulillah, amin ya rabbi. Sai kuma Malam Awwal, ya kamata a ɗan kirarin nan, matashi na matasa mai tashi.
Ai in kike kirarin nan sai yanzu kamar ba da kyautar hula. Amma kin sa Alkarim ya hana ni kyauta, ya ce an yi kirari kan ba da gobe.
To, alhamdulillah.
To da fatan mun wuni kalau. Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da yamma.
Sai yan uwa abokan aiki, muna tare da su waɗanda suke na bayan fage, akwai masu ɗaukan hoto, akwai darakta mai bada umarni, akwai mutanenmu na ɓangaren rediyo wanda su ma suna nan, duk kowa ya tsaya wato tsaiwa irin ta soja, ba ta daka ba, don ta daka kana ɗan turgudewa haka ka ce ka huta ko ka sa haɓa akan taɓarya ka, amma da tsaiwa ta soja ka san cewar wannan aiki ne, fagen fama aka fito. To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ikon yin abin da yake daidai, inda kuma duk muka kuskure Allah kuma ya wato duba mu, ya mana laɗafi akan wannan ɓangare, ya yafe mana. Alhamdulillah, yau batun da za mu tattauna shine wani al'amarin batu da yake ta kara kaina a kafafen yada labarai da kuma na sada zumunta, wanda kusan in ce duk duniya gabaki ɗaya an ɗauki wannan muhimmin al'amari, ba wani abu bane, shine ƙaddamar da littafin nan da aka yi na tarihin rayuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ake ma laƙabi da Maradona. Ko ba haka ba? Da alhamdulillah, kuma kowa ya san irin wato abin da aka yi wajen ƙaddamar da wannan littafi. An bujiro da abubuwa da dama wanda ya jawo hankalin mutane da irin yadda ya gudanar da mulkinsa, wato tun daga rayuwarsa da ya fara aikin, wato ya samu kansa a matsayi na aƙilin mutum wanda kuma ya gwagwarmaya ya ba da gudunmawa a fannoni daban, tunda an ce dama mutum tara yake bai cika 10 ba, da inda ya yi daidai da inda ya yi ba daidai ba, duka shi ma da bakinsa ya fito ya yi magana a cikin wannan littafin nasa. To amma abin da za mu ɗauka a nan mu duba a ciki shine cewar irin haɗin kai da 'yan arewa suka nuna. Na san da yawa za a ce wani irin haɗin kai ne wannan aka nuna a wajen ƙaddamar da littafi. Sun nuna suna kishin ɗansu, wato ɗan da ya fito daga yankinsu. Don kusan dukkanin, in ce kusan in za a kasa a ce 100% in ji Bature, waɗanda suka halarci wannan gagarumin ƙaddamar da littafi su ne kaso 80 'yan nahiyar arewa ne. Kaga ku ai dole a ce an yi haɗin kai, an kuma nuna kara da zumunci. To sai dai kuma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abinda ya jawo hankali har yasa za mu muka ɗauki wannan maudu'i mu ɗan tattauna a kai shine batun irin maƙudan kuɗaɗen da aka tara a kan wannan littafi. Shine yake dama aka ce ashe 'yan arewa nan da ake ta magana, ake ta magana, ake ganin mu matalauta, ake ganin mu marasa kuɗi, ake ganin mu har ake ce da mu aboki, wato ƙarshen wulaƙanci kenan na 'yan kudanci, in za su kira ɗan arewa sai su ce da shi na aboki, na aboki, wato shine dai ƙungurumin matalauci marashi. To sai gashi wato da aka zo an ce da mun aika gaya wa mai zuciya biki ba mai naira ba. To an gaya wa masu zuciya, an takale su, kuma sai suka nuna cewa suna da zuciyar kuma suna da kuɗin. Sai dai kash, ba ta nan aka so a ga kuɗin nan sun fito ba. An so a ce a kuɗin nan an saka su a wani fanni da zai ciccida ya inganta rayuwar 'yan arewa, tunda wannan kaman ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ne. To amma dai ba za ku ji mutuwar sarki a bakina ba, Kuma a tattaunawar mu ni na tabbatar za ku goyi da bayan wato tattaunawar da za a yi da aka ɗauko wannan maudu'i a cikin abubuwan da aka yi a wajen ƙaddamar da littafin nan, aka ce mu tattauna a kansa, mu gani, mu ga inda gizo yake sa'a da kuma inda za a ba da shawarwari da neman kawo gyara. Bari mu fara da Malam Sharifai. Malam Sharifai, a matsayinka na ɗan gwagwarmaya kuma mai fafutukar kare hakkin ɗan adam, mai kuma ƙoƙarin ganin cewar yankin Arewa ya ci gaba, ya kai ƙololuwa inda ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa, in kuma aka ce da mu kula za mu ce cas. Yaya kake ganin ƙaddamar da wannan littafi da aka yi na tarihi Janar wato Ibrahim Badamasi Babangida Maradona, irin kuɗaɗen da 'yan Arewa suka bujuro da su aka tara? Shin da kwai ɓangarori da dama da ya kamata a ce kuɗaɗen nan 'yan Arewa sun saka shi a nan an yi wani abun domin an inganta wa rayuwarsu, ko a'a ta nan gurin ya isa?
To, Hajiya, gaskiya ne, 'yan Arewa sun suka yi rawa, su suka yi kiɗa suka yi rawa wajen wato ƙaddamar da wannan littafi da mai girma tsohon shugaban ƙasa General Ibrahim Badamasi Babangida ya yi. Wato kin ga dai wanda ya duba littafin ya yi sharhinsa, ai tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne. So ba wai mu kaɗai ne muka yi ba. Kuma abin da ya faru wajen ƙaddamar da wannan littafi, magana baya ta koma a kan yaya aka yi aka haihu a ragaya cewa ga zaɓe da ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya, amma kuma shi Babangida ya soke, ya mai da wanda ya yi tafalilin mutuwar wanda ma ya ci zaɓen. Wannan abu ne da ike shi ne ya haifar da rigima tsakanin Arewa da Yarabawa. Wannan saboda tun lokacin ake ta wannan jidali. Daman dai akwai wannan rashin fahimta. Misali, fahimtar siyasa ta Sardauna da Tafawa Balewa da ta Awolowo su ne suke ta tasiri akan harkar siyasar Najeriya. To kuma sai wannan da ta zo sai kasance wannan kuma ta Babangida da Abiola ta danna waccan, wadda ita da yawa 'yan siyasar Yarbawa suka riƙe suka yi ta yaƙi har sai da suka karɓi mulki a hannun 'yan Arewa ta fuskar jarida. Shine lokacin da aka dawo da Obasanjo ya zo ya sake yin shekara 8, don ana ganin wannan zai kwantar musu da hankali, rigima ta ƙare, sai a fara sabon yaƙi. To tunda ba siyasa muke kallo ba, ba kuma tarihin muke kallo ba a wannan zaman, magana kuɗin da aka tara muke kallo da tasirinsu a Najeriya. Alhamdulillah, duk duniya ta haƙura, Aliko Dangote shine ya fi kowa kuɗi a baƙaƙe a yanzu kusan a duniya zan ce. Yanzu kusan shine na 84 a duk duniya.
Da shida.
86, ok, na ga ɗazu kamar a Forbes ɗin sun ce 84. Anyway, daga 140 da wani abu ya dawo na 100, na 80 da wani abu, wacce ya ba duk ɗaya ne. To duk Afirka dai tabbas an yadda ba mai kuɗinsa. Saboda haka kuma BUA a nan Najeriya haka kuma shine na farko. To mai binsa na ganin akwai na uku wanda ba ɗan Arewa ne, a na biyu ba ɗan Arewa ne, amma na uku dai shine Abdulsamad Isyaku Rabiu. To su Ɗanjuma General ana zancen su ma suna cikin manya-manyan masu kuɗi daga lokacin da ya sai da rijiyar mansa kuɗi dala biliyan 2 da dubu 500.
Theophilus Danjuma kenan.
Theophilus Danjuma ya sai da ita $2.5 billion. Tun daga lokacin ake lissafin yana da kuɗi, ko da yake tun kafin lokacin akwai lokacin da za su sauka daga gwamnati suka yi wa kansu package da su General Allah ji kansa Musa Yar'adua, aka ba su kuɗaɗe suka shiga harkar jirgin ruwa. To tun daga lokacin shi daman ana ta cewa yana da kuɗi, amma da ya zo aka ba shi wannan rijiya kuma ya zo ya sai da ita daga baya sai ya daɗa bunƙasa. Ba a san dai matsayinsa ba a jerin masu kuɗi, amma dai yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi daga irin ayyukan da yake yi a arewa ciki. Kaga nan Bayero ma ya zo ya gina mana gini na naira miliyan 100 a wani lokaci a baya. To ya aka 'yan Arewa suke wadaƙa da kuɗi haka fal? Shi Aliko Dangote ya ba da kuɗi wuri na guga wuri, ya yi alkawarin zai ba da naira biliyan 8. Kuma ma idan aikin da za a yi na ginin wannan library ba a gama shi cikin shekara 4 ba, ya yi alkawarin zai ci gaba da ba da biliyan 2 duk shekara.
Saboda haka kuɗin da zai bayar gaba ɗaya ma, in dai ba an gama ginin a kan lokaci ba, to zai wuce biliyan 8 ɗin, don ya ce biliyan 2 ne duk shekara zai riƙa bayarwa sau huɗu. To kin gan aka wuce hudun zai kai biliyan 10, in ya wuce biyar ma zai kai 12. To sai shi BUA, wanda shine na biyu a waɗanda suka ba da gudunmawa, shi bai faɗi sharuɗa da ƙa'idoji ba, amma ya ba da biliyan 5. To sai na uku shine Yauwa, sai General Danjuma wanda ya ba da biliyan 3.
Amma ya ba da cek.
To sai kuma wannan wani ɗan Inyamurin nan da ya ba da dala, ya ba da naira, Arthur Eze da ya ba da miliyan 500. To sai kuma Sanata Sani Musa wanda yake wakiltar wani yanki na Niger ya ba da naira miliyan 250. Don kin kalla, kusan kashi 90 da 'yan kai na kuɗin, kin ga daga arewa suka fito. To magana ita ce wannan wasa suke a junansu, kamar ba a damu da al'umma ba, saboda waɗannan mutanen in ka tara suka kalli abubuwan da suke wa al'ummar arewa, sai ga to ya aka yi su ba su zo sun yi irin wannan hoɓɓasa ga matsalolin da arewa take fama da su ba, sai yanzu a wajen biki a zo ana watsi da kuɗi irin wannan akan abin da yake kamata baya a ce federal government ce ta gina masa. Saboda wannan al'ada mun koya ta ne daga America. Duk shugaban America da ya gama mulki ana gina masa library. Akan haka ne Obasanjo ya ɗauko irin wannan abu ya fara. To kan ga shi ma Babangida yanzu ya ɗauko ya fara, watakila sauran shugabannin ma za su yi. Amma magana ita ce, ni kamar yadda na fassara wannan lamari, Aliko Dangote ya faɗa, ya ce su da abin da za su yi, za su yi wa Babangida, saboda shi ya taimaka suka kawo wannan matsayi. To kuma mu suka kai wannan matsayi na waɗanda suke da kuɗi fal a duniya.
Ya taimaka masu suka samu kuɗi
To in kika kalla, mu tsari na Amerika muke kwaikwayo. Kuma in kika kalli America, kika kalli Najeriya, ni abin yana bani mamaki, mutane sai su riƙa mamaki in an yi wani abu. Da ka duba in ka waiwaya sai ka ga ai haka ma America aka yi. Duk wannan tsarin da muke tafiya a kai tsari ne irin na America wanda yake an raba al'umma gida biyu, matalauta da masu kuɗi, wanda kuma masu kuɗin nan 'yan ɗiris ne, 'yan ɗiris nan ƙasa duk wahala ake yi. Saboda haka me abin mamaki a ciki don sun zo suna wa juna biki? Ko American ka kalla haka ake, da talaucin nan da yunwa da rashin aikin yi da lalacewar al'amura na hukuma, haka yake a zaune. Masu kuɗin suna kallo sai ƙara kuɗi suke yi, kamar yadda kika ga Donald Trump ɗin nan ya zo da su Elon Musk da sauran multi-billionaires. To nan ma haka muke tafiya yanzu. Gashi kansa Tinubu da mukarrabansa irin su Aliko Dangote ɗin da sauransu, duk su ma ga su nan irin wannan tafiyar suke. Wannan kada kowa ya bashi mamaki, kada ya ba kowa mamaki. Sai abin da ya faka ma nan gaba.
To ban datse ka ba, bari mu ji abin da Malam Abdulkarim, tunda kaga an ce moving image, ya zagaya ya zagaya, ya kalato ya kalato bayanai da watakila yake so ya faɗa ga masu kallo da saurare domin su ji, kuma kaga ya dace da sunan kenan, moving din.
To ai movement ake zance, kin ga hafa da rawa.
Je alhamdulillahi, Malam Abdulkarim, kaji wato irin fashin baki da Malam Hamisu Sharifai ya yi nan gane da wannan batu da aka tara waɗannan maƙudan kuɗaɗe, wanda ya nuna cewar in ba ka yi ba wuri. Ba mu san naka ra'ayin ba.
Ai abu dai na farko wato shine ni a matsayina na ɗan Najeriya kuma ɗan arewacin Najeriya, abin takaici ne. Abin takaici ga shugabanninmu. A ce dai duk abin da yake addabar ɗan arewa ba ku ba shi muhimmanci kamar yadda kuka ba wannan harkan a gina labirare ma tsohon shugaban ƙasa ba, gaskiya abin kunya ne. A ce ana kashe mutanenku, ana kassara su, ana talauta su saboda an hana su zaman lafiyan da za su nemi abincin da za su ci na yau, gobe da jibi. Ba ku fito kun yi wannan huɓɓasa ɗin ba sai a wajen ƙaddamar da littafi. To sai in ce kai canku.
Kai can su yan arewa kace.
Wayanda suka yi nake cewa su ɗin ai. To na farko kenan. Na biyu kuma ina ganin cewa wato akwai wani wanda ya ba da wata kissa na cewa shugabanninmu Tamfar in sun hau kujera ta mulki, akan gilla kawunansu ne, a aje kawunansu na mutane a aje gefe guda, sai a ɗauko na jakai a sa musu aka. In sun gama kuma sai a sake masu operation, sai a cire wannan kan jakin a sa musu na ɗan adam. To wannan babban manuniya ce na irin tunanin wato shugabanninmu. Babu yanda za a yi wanda yake dai ɗan arewa a ce yana da huɓɓasa da zai yi na ba da gudunmawa, a ce a harkan Boko Haram bai ba da wannan gudunmawa ba, a harkan sata da abin nan garkuwa da ake da al'umma da ake bai ba da wannan ba. Yaranmu da suke gararan ba a titi kuma suke zama cewa wato wuri ne wanda yake za a iya zuwa a kassara mu baki ɗaya a maimakon al'umma, saboda in an janye su daga wannan titin aka zo aka ba su bindigogi aka tirena su, kuma ga abubuwan da ake nuna mana a social media cewa irin wayannan yaran ga inda ake tsakuro su kuma a masu wannan training din, a ce ba ku ba da himma an datsa irin wannan abubuwan ba, amma za ku ba da wajen a yi library. To a library da kuke da yara da suke matalauta da suke ba su san ko menene boko ba, me amfanin library? Menene amfanin library ga wanda bai da ilimi? Saboda haka ni inda abin takaicin da na ji kenan, nake ganin cewa ya kamata mu yi karatun ta natsuwa a matsayinmu na mutane, mu san cewa wannan irin hidima ba tamu bace ba. Babu wanda yake da irin matsalolin da muke da shi a ce rawar da zai zo ya taka wai ya nuna bajinta shi shine irin wannan asusu da aka yi. Ni dai a nawa ra'ayin bai yi daidai ba, kuma dole mu sake tunani.
To, Malam Auwal, ka ji abin da manyan yayyenmu suka faɗa.
Na ji Alhaji Sharifai da Alhaji Abdulkarim, kowa da ɓangaren da ya duba. Gaskiya a iya cewa abin da Bature ke cewa misplacement of priority. Abu ne da ya kamata a ce ga inda ya kamata a ajiye ƙwarya, sai ba a ɗora ta a gurbinta ba, kuma an cika ta da nono, me zai faru? Aka sa ta a wurin da yake tsandauri.
Ɓingirewa za ta
Ɓingirewa za ta yi. Kin san da ke ina yawan alaƙa da Alhaji Sharifai, shi yasa wani lokaci zaki ji ina kwatance na irin na dauri. Eh, yadda aka yi abin ya nuna cewa akwai kuɗi a arewa, amma kullum nakan faɗa wa waɗanda na girma da waɗanda suke mu'amala da ni, sai in ce ban so ka kalle ni ka yaba min, ina so ka kalli waɗanda suke tare da ni, iyalaina da 'yan uwana, sai ka gane shin na cancanci ka yaba min. Idan ka gansu fes lafiya lau, to in ka ganni a tatad misali ko da tsaffin kaya ko tsohon takalmi, amma in dai ka ga iyalaina lafiya lau, to ka yaba min. Amma in ka ganni fes fes kawai ga ka ga iyalaina kuma ka ga abin tausayi, to lallai ban kai wanda za ka yaba ba. To abin da ya faru na irin kuɗaɗen da aka fito da su, duk da Alhaji Sharifa ya ɗauko wata magana ya gutsire ta, ya ce Dangote ya ce ai dama Babangida ya yi su, shi Janar Babangida shi ya yi su. To ai ya cewa kamar sakayya suka yi masa ta mun gode da tsarin tattalin arziki da ka fito da shi, wanda ya sa mai kuɗi ke ƙara yin kuɗi, kuma aka ɗora a kai har yanzu ya zama cewa duk wanda yake da kuɗi shi yake ƙara yin kuɗi. Wanda dama shi ya tashi gidansu ya ga gidansu ba kuɗi, to in yayi wasa zai gama bige-bigensa ne bai aje ko kwabo ba, sai dai kaɗan daga cikin mutane wanda Allah ya zaɓa. Amma aka ce a duk abin da ya lalace ba a nema a gyara shi ba. Idan zan bai wa babanmu ko in ce kakanmu shi Janar Babangida shawara, gaskiya ne gina library abu ne mai kyau, amma muna buƙatar ƙanana ƙananan library a arewa, ba ƙato guda ɗaya ba. Me yasa na ce ba ƙato guda ɗaya ba? Yanzu mutum nawa ne ke iya zuwa wata su je library Obasanjo su shiga su karatu? Sannan waɗanne irin littattafai ake sakawa? Yanzu ni da ke wani lokaci, hajiya, nakan ari ƙafa kafin wani lokaci in dawo aikin jarida gaba ɗaya, na tsandama harkar karantarwa makarantun gaba da sakandare. Zan faɗa wa ɗalibi, kar ka kawo min reference ɗin da ya baya da shekara 10, ka kawo min ƙasa da shekara 10. Duk littafin da aka rubuta shi sama da shekara 10 kar ka kawo min shi, saboda abubuwa sun canza, tunanin mutane ya canza, buƙatun mutane sun canza, yadda mutane ke tunkaran abubuwa sun canza. A shekaru 10 baya, hajiya, idan abu ya faru, mutane yadda suke yin magana, mutane ba su waye da fitowa kafafen yaɗa labarai su bayyana abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya ba. Amma a yanzu Mutane sun waye da wannan. So da haka in ka ce ka yi library ka ɗebi takardu ka ajiye, to nan da wani ɗan lokaci wani takardun sai dai ka ɗiba ka baiwa masu yin tissue paper su niƙe su, su tsimman goge hanci. To shawarar da ke da ita gare shi shine a dubi jihohin nan na arewa 19, waɗannan kuɗaɗe da aka tara biliyan 16, wato biliyan dubu Wato biliyan
17.
Kusan
17,000 kenan ko kusan 18. A dubi jihohin arewacin Najeriya 19, kowace jiha a yi wani ɗan library model wanda zai zama electronic wise, sai a sa masa suna Janar Muhammadu Ibrahim Badamasi Babangida Library.
Amma is for the privileged
E-library. To kin gani, sai ya zama e-library ne wanda mutane za su iya zuwa, kuma idan Allah ya kawo wani zamani aka ce kila abubuwan da aka tara a kundin sun tsufa, to dama a abin nan suke, a iska suke, sai a kwashe sa dora wasu. Ga ɓangaren tsaro, in ba za a yi wannan ba, kamar abin da Allah Bakar mai fara ɗaukowa kenan, me yasa ba za a yi gidauniya a ce to duk sojan da aka turo shi arewacin Najeriya ga kuɗi mun tara, za mu yi masa special allowance ya tunkari duk wani wanda yake maƙiyi zaman lafiya ne? Wallahi kin ga kwazon su ya karu. Haji, an kika ga ƙananan sojoji sai kin tausaya musu. Albashin nawa ne? Wallahi tallahi alai sharifai, yanzu tausayin soja nake. Idan na ga soja na tafiya kam kam daban da ko irin mun je taron nan, ka ga soja wai ya biyo bayan wani ɗan siyasa, wai sojan Najeriya ka gan shi ya ɗauko bindiga, wai shi ke kare mutum ɗaya, aka ce ya kare a gari, aka ce a ganka, ko ka ga DSS, ko ka wani in ka yadda bullet ɗinsa bai fi ƙwaya 5 ba, yana karewa shi kenan kun shiga uku a yankin. To gaskiya wannan abu da aka yi an nuna cewa muna da kuɗi a arewa, an nuna cewa za a iya, da haka a zo a yi wanda ya kamata.
To alhamdulillahi, Malam Abdulkarim, ka ji abin da Malam Awwal yake faɗa, wanda kuma gaskiya kowa ma ya ji ɗan wannan sharhi da wato ya yi, za ka ga cewar gaskiya da ake cewa ba a ajiye ƙwarya a gurbinta ba, in ji kalmar ta 'yan siyasa suna cewa an ajiye ƙwarya a gurbinta, ko kuma a'a akwai lauje cikin naɗi. Gaskiyar lamari magana ya fito da ita fili kuma an ganta. To kai a taka fahimtar wannan magana da Malam Awwal ya faɗa, shin kana ganin cewar akwai ƙanshin gaskiya a cikinta, ko a'a akwai an yi wani ɗan alaye ne, kamar yadda shi wanda ya yi ba da gudunmawa mafi tsoka ya ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida shi ya yi su kuma shi ya cicciɗa su suka kai matsayin da suke, wato suka yi aka yi kashin dankalin nan babba ya danne na ƙasa da shi, talaka yake cikin halin ha'ula ya yanzu haka zancen da nake maka a cikin ƙasar nan. Yaya kake ganin wannan al'amari, ya za ka fassara shi?
Ai abin fassarawa, tun da Awolu ya ci gaba da bamu shawaran cewa kuɗaɗen nan da aka tara ya ba mai girma shugaban ƙasarmu na da, wato General Ibrahim Badamasi Babangida, kan cewa a yi wayannan library a jihohin da suke nan arewa. To ni zan so a nan zan ɗan ƙara wani bayani. Na farko dai mu duba mu gani, shin wai muna da wayanda za su yi amfani wannan labarari in an yi shi? Saboda haka ni in dan ta ni ne, in dai shawara zan bayar, a gaskiya kuɗaɗen nan abin da ya kamata a yi, a tabbatar da duk wani yaron da ya kamata ya je makaranta ya je makaranta, shine mataki na farko. Mataki na biyu shine a ga cewa yanayin talauci da ke gidajen mahaifan wa'annan 'ya'ya namu an ɗan rage shi, saboda idan da talauci bayan da za a yi yaron nan ya je makaranta. Ni makarantar da na je daga aji ɗaya 1970 da na shiga form 1 har zuwa 1974 albashi ake bani in je makaranta. Saboda me? Saboda lokacin mai girma gwamnan jihar Kano, Audu Bako, ya yi la'akari da cewa duk wani wanda aka ɗauko shi ya zo makarantar da na zo muka yi samu muka yi aka buɗe mana ita, to kada talauci ya hana shi zuwa makaranta. Saboda haka albashi aka rinka bamu daga form 1 har zuwa form 5. In littafin mu ya ƙare zuwa muke mu karɓa. Da wayannan makudan kuɗin muna jin ba za mu iya yin wannan abun ba. Kuma sai muka samu cewa a aji na kawai 1970 mu 1000 ne a ajin. In a lokacin 1970 an yi wannan, yanzu ne ma ake da bukatan wannan a arewa. Saboda haka ni Kafin a kai ga labirare, gaskiya a kai ga ilmantar da yaran da ya kamata a ce sun je makaranta, a tabbatar kuma sun yi wannan karatun. To idan ka samu labirare da in sun tafi mataki na gaba za su yi amfani da shi, to wannan sai in ga cewa eh, ka yi amfani da hankali.
Gaskiya ne, tunda yanzu gashi nan muna da 'yan ƙananan labiraren mu a jihohi ma, kamar namu na Murtala Muhammad Library. Idan ka je wani guri da ake cewa American Corner, idan ka je gurin yanzu ya zama kango, ba ma wasu abu sai shelves ɗin kawai inda ake sassaƙa littattafan, kujerun duk sun ɓaɓɓagure, sun ɓantare. To ina a nan ina zaka ga library da muke da ita ta cikin gari, hanyar gidan sarki, babu littafin karatu ko ɗaya yanzu a cikin nan. Shine aka ce an tattara an koma can gurin. To ni ina ganin gaskiya dai akwai lale kuma akwai sake tunani akan wannan batu na gina wannan shi library. Kamar yadda kake bayani, da lokacin da kuke makaranta, ai kaga sabulun wanka ma kyauta ne. Duk ranar Juma'a za a zo a raba muku sabulun wanka, a ba ku sabulun wanki.
Ai, tun daga primary.
Eh, shine nake faɗa ai.
Tun daga primary, ba ma secondary ba.
Za a bada na wanki, za a baka, za ka ba in aka shiga cikin makarantar nan, littafi da biro wannan ko fensiri a gidanku ba za a saya maka ba. Ko mu ma mun ɗan yi enjoying wannan privilege ɗin cewar a makaranta shi za a baka.
Da Hausa muke magana.
Au, anti bata ji ni ba, Hajiya Aishatu. Ka gani, mun yi amfani, mun ci moriyar wannan abun da komai da komai za a yi maka. Idan ma ta wajen cimaka ne, abinci, na karɓari kalmar Hajiya Halima Jimlo, cimaka ta 'yan Nijar ɗin da suke faɗa. Ka gani, idan lokacin lemo ne haka za a zo a baku lemon nan, an baku kowane abinci. Idan lokacin ayaba ne haka za a yi. Idan lokacin ko menene dai in aka zo lokacinsa haka za a yi, domin a tabbatar an sami ingantaccen karatu. Wanda mu muna ganin dakushe ko kuma koma bayan da aka samu na karatun nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa muka shiga halin ha'ula'i a wannan nahiya tamu. To ashe kuma ashe muna can da masu kuɗin ma a ƙasar mu da ba mu san da akwai za su iya kawo gudunmawa ba. Malam Hamisu, me zaka ce kafin mu tafi hutun rabin lokaci?
To wannan abun ya fito da rashin manufar Arewa fili tsirara. Ba mu san ba mu da alƙibla, ba wani tsari, ba in fact ba ma aƙida. Domin wannan ya nuna maka kwaikwayo kawai muke yi. In kin kalla ma sai ki ga duk masu kuɗin namu da ake zance, ai kuɗin nasu ba a Arewa yake ba. Gaba ɗaya manyan manyan inda suka saka kuɗinsu ba a Arewa ba ne. Kuma da akwai abubuwan da za a iya yi manya-manyan a Arewa. To da gwamnati da su masu kuɗin, lalle ya zama wajibi yanzu su fito su gane cewa ya zama wajibi yanzu a duba Arewa nan, a zo a yi mata aiki jajirtacce, a canja alƙiblarta, musamman manufarta ta siyasa, sai an canja shi. Ba da za mu zo mu zauna mafiya yawan mutanenmu a cikin talauci, haka kawai 'yan kaɗan su riƙe komai da komai, sai abin da suka ga dama za su yi. Yanzu in kin kalla, kamar yadda Abdulkarim yake zance, 1969 ina SAS, fam 7 da 10 ake bamu duk wata, duk wata. Kuma littattafai duk gaba ɗaya, kwata-kwata littattafai mu duk a makaranta muke karɓa. Kuma tun daga primary school ma littattafan mu gaba ɗaya, exercise book, littattafan karatu duk kowane iri suna na ofishin headmaster. In littafin ka na rubuta shi ka kai a yaga, sai a baka wani ka taho da wancan ɗin. Sannan ga littattafai Magana Jari, Dare 1001, duk gasu nan, in lokaci ya yi ya zo a ya ɗauka. Amma yanzu babu abin takaici ka shiga. Na gani, na je na kewaye Kano akan harkokin ilimi, tunda na aiki a SUBEB ɗin nan, na kewaye duk ƙananan, duk makarantun firamare da junior secondary. Mun ga yadda lamarin yake, ba kyau, ba ma malaman da sauransu. To kai yanzu ka zo kana gina labirari, don Allah ga jahilai me amfaninta? To kuma ya kamata wannan tsarin da muke bi na Amerika ba inda zai kai mu. Ya kamata shugabanninmu su gane irin tafiyar da muka yi ta baya wadda take damuwa da abin da talaka yake kai, yadda za a sauƙaƙa masa, ita ya kamata mu bi. Wallahi wannan tsarin na shugaba mai cikakken iko ya mai da mu baya ba kaɗan ba, kuma yana wahalar da mu.
Zan dawo, idan muka dawo zan dawo kanka bayan mun tafi hutun rabin lokaci, domin maganan nan ma da kai na cewar a canja alƙiblar siyasar Arewa, ina son ka ɗan taɓa mana ta yaya za a yi ka ba da shawarwari. Masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Kafin mu ci gaba a cikin wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan batun kuɗaɗen da aka tara da gina ɗakin karatu na Janar Ibrahim Badamasi Babangida domin tunawa da shi. Insha Allahu za mu ɗora, bari mu waiwayi sashinmu na tallace-tallace.
To madalla, wato gidan rediyo na Muhasa da Hausa muke magana, muna nan a kan mita 92.3 zangon FM, sai kuma ɓangaren talabijin ɗinmu muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, sai kuma shafinmu na sada zumunta muna nan har kullum akan muhasatvr.ng. Mai talla shi ke da riba, kada a manta ƙofar mu ta ɗaukan nauyin wato shirye-shirye na addini da na lafiya da na inganta rayuwa a buɗe yake, kuma farashin mu daidai aljihu. Malam Awwal gashi nan shine yake cewa in daɗa tallata muku cewar farashin mu daidai aljihun ku ne.
Ai ga ƙari, Hajiya. Yanzu ma duk wanda ke da tauraron ɗan adam na kyauta na free to air zai ga tashar Muhasa TV.
Saboda lada muke so. To fa kun ji wani tuntuɓe da ɗungushi. Saboda haka muna jiran ku sai kun kawo, mai talla shi ke da riba. Mun tallata ta mu hajar gare ku masu kallon mu da sauraro, ku kuma muna jiran ku ku kawo taku hajar kuma mu tallata muku. To madalla, Malam Hamisu, na ce za mu dawo kanka saboda daman kai kake bayani kuma lokaci yayi na ɗaukan saƙonni, shine za mu dawo. Ka yi magana a cikin bayanin da kake da ya ɗan ja hankali na canja alƙiblar siyasar wato nahiyar mu ta arewacin ƙasar nan ko ko shiyar mu, wanda shine zai saka watakila tunani mu samu daidaito na al'amura, musamman ma na wannan batu da muke na kuɗaɗen nan da aka ajiye su a gurbin da bai kamata a ce an saka su ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata a saka su a harkar tsaro, a harkar lafiya, a harkar ilimi, uwa uba, wanda shine kashin ko kuma gishirin zaman rayuwa ma gabaki ɗaya.
Da jin daɗi da walwalar jama'a.
Insha Allah. To karisa bayanin ka kafin mu tambaya ta gaba.
To kamar yadda na faɗa ɗin, gaskiya su irin wannan tsari na jari hujja mai tsauri irin wannan na shugaba mai cikakken iko ya yi mana targaɗe, ya yi mana, in fact ya ma karya kafar, actually ba targaɗe ba ne, saboda in kin kalli halin da ake ciki na yunwa, na rashin ilimi, na cuce-cuce iri-iri ba magani, asibitoci sun lalace, babu wani abu, talaka ba shi da wani abu da zai yi cikin kwanciyar hankali. To sai ki ga lalle akwai buƙata a yi canji na manufofin siyasa. Ya za a yadda aka yi wannan canji, kina gani Allah ji kansa Murtala Muhammad shi ya kawo mana canji daga tsarin shugaba na jika na yi ka, wato mara iko kenan, da kuma aka canja na prime minister, yanzu aka dawo kan wannan tsari. To in kin kalla yanzu kamar yadda shi Aliko Dangote ya faɗa cewa wannan tsari su ya yi musu, wanda Babangida ya zo ya aiwatar da shi sosai da sosai, musamman ta bin manufofin nan na Bankin Duniya da Hukumar Kuɗi ta Duniya. Ai abin da ake zance kenan.
Structural Adjustment Program.
Yauwa.
SAP.
Tsarin tattalin arziki wanda aka ɗaure ɗamara. To ai kin ga shi wannan abin da aka yi, an buɗe kasuwa daga waje, kowa ya kawo kayansa, kai na masana'antunka kuma ba su da ƙarfi, sannan kuma an karya darajar kuɗinka wai don mutane su shigo da kaya su samu sauƙi, su koya suka zo da 'yan kuɗinsu za su canja su ɗebi kuɗin kafal. Wannan shine abin da ya jawo mu. Wannan manufa ta Bankin Duniya da shawarar da suka bayar shine idan aka bi wannan hanya, tattalin arziki zai miƙe, masu kuɗi za su zo daga duniya a yi aiki, a samu a ɗauki ma'aikata, masana'antu su yi aiki kuma ya kyau. To sai gashi ana zancen wata 6 yanzu, shekara kusan 40 tsarin nan bai kyautata mana irin wannan romo da aka saka mana a baki ba. To yanzu lokaci ya yi da gaskiya ya kamata mu canja wannan tsarin, a juyo kuma a kalli talakawa, tunda su masu kuɗin sun samu kuɗin haka fal, ya kamata a juyo kan sauran al'umma na ƙasa, su ma su ɗanɗana daɗin dimokuraɗiyya, yadda za a iya samun mafita, su ji su ma yanzu suna duniya kuma sa ɗan samu walwalar su ma. Amma idan aka ce za a ci gaba da wannan fato, gaskiya ina ganin za mu kai yanayin da Wata ran an juyo kawai sai dai a riƙa ganin gawawwakin mutane.
Subhanallah, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki da tallafi na gaggawa. To bari in koma gurin Malam Abdulkarim kafin in dawo gurin Malam Awwal. Cewa na tabbatar a matsayinka na wanda kullum kake bibiyar al'amuran yau da kullum, a musamman ma a kafafen sada zumunta, banda me ake cewa irin namu ba, wanda gidajen rediyo da talabijin haka, da kuma wanda wani lokacin kai ma kakan ɗan yi basaja ka shiga teburin nan naka na mai shayi ka zauna domin ka tattaro bayanai.
Wanda aka saba.
Shin ka ji samu korafe-korafe ko ka jiwo mutane suna ta ɗan ba da 'yan korarrafin su dangane da wannan al'amari, ko a'a mu ne nan dai kawai muka zauna muna ta molanka muna tattauna saboda abin ya tsaya mana a zukatanmu?
To wasu sun sa wato shi wannan littafi na tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida a wani ma'auni na wato kundin tarihi wanda suka ga cewa ya shigo mana a gurgunce, ko kuma zan ce ya shigo ma Nufawa, tunda wani ne ya yi wannan magana. Abdullatif Bida ya ce ya duba, ya dan duba wannan littafin, sai ya ga cewa a gaskiya akwai wuraren da wannan littafin ya yi ikirarin cewa wurare ne na wato na Nufawa.
Ba gwari ba.
Ya na gwari ne, ba na Nufawa ba. Su ne da Baro da Wushishi da kuma Badegi. A cikin littafin an shi mai girma shugaban ƙasa ya ce ai wayannan ƙasashen gwari ne. Shi kuma ya ce kai a hirɗinka General, wayannan ba za ka rubuta mana tarihin nan da ba haka yake ba. Wayannan
Shi dan Bunkure ne ai asalin ta jihar Kano.
To.
Haka ne ne ji ana ta faɗa. Na ɗauka ma kamar kibiya za aka ce. Ok, Bunkure.
Bunkure.
To.
Amma ana ta cewa kuma gwari ne shi.
Kumuriya. Kumuriya.
Waɗansu suna ta cewa shi gwari ne.
To.
Kuma kin ga wannan magana da ya ɗebi ƙasa gida.
To kuma Gwarawan sun ce ba nasu ba ne. Mu mun yadda kayan mu ne mun karɓa, inda kayan ƙwarai ai shi ake bi.
Ai, to wato ke ma Bunkuren kiki. Ina da wani ɗan Bunkure zan ga masa kayan 'yar uwa.
To bari ya ƙarisa bayanin nasa.
To wannan korafi ya fito daga wannan Abdulatif Bidda ɗin, ya ce a'a, wayannan ƙasashe na su Baro nan su Badegi gaskiya na Nufawa ne. So kin ga akwai kuskure kenan a cikin wannan. Sannan na biyu, abin da ya jawo wato kace na ce da ya dawwama cewa wato wannan soke zaɓe da ya yi na Abiola da ya suka kara da shi da marigayi Bashir Tofa, wato ya nuna cewa marigayi shugaban ƙasa Sani Abacha shine Ummul aba'isin wannan abu.
Ummul Aba'is.
Sun nuna cewa ba haka bane ba, har sai suka fito da wani faifai na cewa shi da kanshi an mashi intabiyu, ya fito ƙare-ƙare ya ce duk ma dai wanda ya wannan abu, tun da yake ni ne shugaba na ɗauki To kuma ya za a cikin littafi a zo a saba?
Nauyi.
So suna nuna cewa tarihi shi ba a gurɓata shi.
Haka ne.
Ya kamata yanda yake ya tafi a haka ɗoɗar, saboda za a yi ne saboda bayan baya ma su zo su hau akan abin da yake daidai.
Haka ne.
To wasu daga cikin tsokace-tsokacen da na jiyo kenan.
To Malam Awwal fa ya zo?
To a wannan littafi, kamar yadda Malam Abdulkarim ya tsakuro waɗansu daga cikin martani da ake yi, littafi ne wanda zai jima yana shan suka. In na ce suka, zai zama kamar ƙalubalantarsa, amma na yi amfani da kalmar ƙalubalantar mata mafi suka sauƙi. Za a jima ana kara kaina dangane da me yasa aka ce kaza a nan, me yasa aka ce kaza a nan. Akwai waɗanda suke gani kawai ya rubuta littafin ne domin ya wanke kansa daga zagin da yake sha a wurin Yarbawa. Akwai waɗanda suke ganin a'a, ya yi ne kuma saboda ya ƙara dawowa a riƙa jin ɗuriyarsa, saboda an jima ai kusan an daina jin ɗuriyarsa, tana ganin tun shekarar 2007 ya haƙura da tsayawa takara. To akwai wanda suke ganin ya yi ne saboda dama can ai Maradona ne, sai hankalinku ya karkata yayi nan sai ya bullo ta nan. To wasu gani suke a'a, yanzu ma wannan dalilin ya sa ya yi wannan littafin. Waɗansu kuma ne suke a'a, gani yake yanzu rayuwarsa ta taho ƙarshe, tunda ya ɗebi shekaru da dama yana raye, so da haka akwai abubuwan da aka yi a ƙarƙashinsa wanda yake ganin kamar kai ya kamata fa yanzu in faɗi gaskiya, ba ni ba ne.
Saboda neman afuwa a
Yawwa, ko neman afuwa dai a fakaice da kuma bayyana asalin mai laifi. To koma dai menene gaskiyar magana, a iya cewa waɗanda suke tafa masa yawanci waɗanda suke da hannu da shuni ne.
Su ne waɗanda za ki ga sun fito suna yaba masa. Da dama cikin waɗanda suke proletariat, wato
talakawa.
Talaka, ai ban so in ce talakawa, sai dan ce Masu ƙaramin ƙarfi, yawa.
Marasa shi, masu ƙaramin ƙarfi.
Saboda haka yawancin masu ƙaramin ƙarfi da suke karance-karance, wasu magani suke kamar ɓata wa kai lokaci ne ka ce za ka karance littafin tarihinsa, tarihinsa ne. To amma a matsayina ni kuma na ɗalibi na tarihi, sai nake ganin ya yi wa ɗaliban da za su zo nan gaba adalci na yin tunanin cewa ma ya rubuta tarihinsa a ajiye shi, tunda yanzu ga shi an riga an saya, waɗansu sun samu kwafin sun kwafe shi, ya zama akwai wanda za ka iya buɗawa ko a waya ka karanta.
Gashi nan kyauta ma.
Kyauta.
An rarraba.
Don haka kin ga an ƙara yawan abubuwan da za a karanta. Fatan mu dai da kiran da zan yi ga waɗanda suke taimaka musu irin wurin irin waɗannan ayyukan shine a riƙa tsayawa wurin faɗin gaskiya. Yanzu duk wani Bahaushe da dama in ka zo arewacin Najeriya, daga Musulmi dai sai Kirista, waɗanda suke bautan wani abu daban ba su da yawa. To kuma dukkanmu mun yadda cewa akwai bori, ko da za ka ce addinin Musulunci ya haramta, amma dai an yi bori kuma an yadda ana yin sa. To duk wanda zai rubuta tarihi ya kamata ya yi haƙuri ya rubuta gaskiyar abin da ya faru kawai, shikenan. In ya so ka ce a wannan lokacin an yi amma an daina. Kamar ta wani ne da ina ganin kamar ya taɓa yin takarar shugaban ƙasa, yayi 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 yayi, aka ce a maza ko dai ka samu mutum maneman mata, ko yana shan sigari ko yana shan giya. Ya ce ban shan giya ko yana sata. Ya ce ba na sata, ba na shan giya, kuma na daina neman mata. Kin gane? To gani nake kamar lokaci ne da duk abin da zaka faɗa in ya riga ya wuce, ka je to a lokaci kaza an yi kaza, an yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma na daina. To ina ganin kamar hakan zai taimaka sosai wurin samar da ababen karatu da abin da za a duba a waiwaya a yi amfani da su a nan gaba.
Haka ne, wannan magana ta sai ta tuno min da maganar babanmu dattijan arziki Alhaji Tanko Yakasai, wanda ke shi bai yadda wani da ya je neman wai yana son zai rubuta littafi ya rubuta tarihin bayanin rayuwarsa, sai ya ce a'a, shi duk rayuwarsa da kansa zai rubuta ba, bai yadda wani ya je ya rubuta tarihin rayuwarsa ba, kada ya je ya gurɓata masa da wani abin da ba daidai ba. To shi kuma wannan gashi yayi da kan nasa, amma kuma an sami yan kurakurai nan da can, nan da can. Dan adam din da ake cewa tara yake bai cika 10 ba.
Baban Namu Tanko Yakasai, aikin san tsohon ɗan jarida ne, so ba zai da wani ya rubuta shi
A kansa ba, tunda ya san ya san illar alƙalami da Turanci ake cewa "The pen is mightier than the sword."
Ka je kai masa yau tunda ya yi wada a kyauta ma yanzu bari ya wa kansa. Yau, kuma Allah ya taimaka ya yi din, ya rubuta littafin.
Ya rubuta da kanshi, alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya bamu ikon faɗan daidai a duk inda muke, kuma Allah ya bamu ikon yin gaskiya, kwatanta ta komai yaya take. Allah kuma ya riko da hannayenmu da kuma imanin mu ya tsare mana shi. Allah kada ya sa ko da daidai sakan ɗaya wato mu rabu da imanin mu, saboda duk abin da ya kauce maka ko ya shige maka duhu, in ka sa Allah ka riƙi gaskiya da amana, to insha Allah komai daren daɗewa gaskiya za ta bayyana, za ta yi halinsa kamar yadda ta bayyana akan wannan littafi. Abubuwa da dama sun bujiro daga cikin wannan littafi da aka yi. To ina ganin za kamata mu waiwayi masu kallon mu ko da sauraro domin su ma mu ji gudunmawarsu da kuma albarkacin bakinsu dangane da wannan maudu'i da muka ɗauka muka tattauna dangane da wannan littafi da aka yi ƙaddamar da shi, kuma aka ware maƙudan kuɗaɗe ko kuma aka tara maƙudan kuɗaɗe don ganin an yi preserving, ko kalmar ta ɓace mala musu, kada shugabana ya bani query.
An tanadi tarihi.
Yawwa, an tanadi tarihi, kundin tarihi, kuma tarihi ba ƙarya ba ne, gaskiya ne yana nan. Masu kallon mu da sauraro, muna nan akan layin nan na 0912222 sai kuma 3000, ita ce lambar da za a same mu a bugu kai tsaye. Muke gabatar muku da wannan shiri a tagwayen tashoshinmu rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa Muke Magana, domin jin gudunmawar ku ko kuma sharhi dangane da wato wannan babban maudu'i da muka ɗauka muke tattaunawa. Ga kiran farko ya shigo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, kai tsaye kuna tare da Yusuf Rijiyar Lemo, ina sauraron ku kai tsaye daga gidan rediyo na Mahasa.
Da Hausa muke magana.
Da Hausa muke magana.
Insha Allahu.
Da muna muku fatan alkhairi.
Mu ma haka.
Sannan kuma shi da wannan littafin da shi tsohon shugaban kasa IBB ya yi, to kamar inda aka ce yana ya ce shi Abacha ne ya sa aka soke zaɓen nan. To kuma ba a ganin kamar tunda shi Abacha ba shi da rai, baya raye, To dan me zai ga haka? Saboda ba zai iya kare kanshi ba kuma bai faɗa tun wuri ba.
Gaskiya babban ƙalubale na farko da ya kamata a fara tura masa, sai da ya ga baya raye tukunna sannan ya ce shi ne ya saka shi. Ka yi magana ƙwarai da gaske, ka ce wani abu. Bari mu je ga kira na gaba. Layi muna dai sauraron ku, muna nan akan 0912222, sai kuma 3000 shine layin da za a same mu. Muhasa rediyo da talabijin, muna gabatar da shirin Ina Muka Dosa kai tsaye dangane da wannan littafi da aka kaddamar kuma aka tara makudan kuɗaɗe domin gina katafaren ɗakin a yin nazarce-nazarce, wato na laburare ko wa ga dukkanin 'yan Najeriya, watakila har da ma 'yan wasu ƙasashen da za su shigo. Saboda haka muna nan muna
Kin san Hajiya da yake cewa wai ba a kalubalanci shi Janar Ibrahim Badamasi Babangida ba. Ai akwai ɗa, akwai ɗiyar shi marigayi Abacha, akwai ɗansa, akwai jikansa wanda tuni suna ta rubuce-rubuce, akwai abokan 'ya'yansa, akwai abokansa waɗanda na kusa da shi. Kuma ina nan na kasa kunne ina ta neman Manjo Hamza Al-Mustapha, dan wannan ya zan ce ya fasa kwanne kawai, amma ina nan ina neman Manjo Hamza Al-Mustapha miji me zai ce dangane da wannan, tunda duk inda Janar Abacha marigayi, Allah gafarta masa, ya sa kafa in ya daga, ai Al-Mustapha ne ke sakawa a wurin. Kin ga ko ya sani, kuma shi tunda ya san muhimmancin gaskiya, idan Janar Abacha ne ya sa a yi, kin ga ya sani, idan ma ba shi bane zai fito ya wa 'yan Najeriya bayani kan gaskiyar abin da ke faruwa.
To kuma abin da zai warware waɗannan maganganun ma da aka yi shine lokacin da ina jin lokacin Abdulsalam Abubakar an yi wani taro da aka yi a Jos inda Olu Falae ya jagoranta, inda suka buɗe gwamnatin Babangida suka yi dalla-dalla da ita daga irin ɓangaren.
Bari ga kira ya shigo, ka dakata a nan, za mu ɗauki wannan bayani, yana da muhimmanci. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Ne da wa muke magana?
Hausa Radio.
Da Hausa muke magana.
To wannan abin da muna da abin da ya fi alkhairi Allah zaɓa mana.
Amin ya rabbi.
Wannan shige da fice da mu da addu'ar mu kenan.
Ba mu ji sunan mai magana ba kuma daga ina?
To Abubakar ne daga ƙaramar hukumar Rano gidan Deri.
To muna godiya Malam Abubakar. To madalla, to Malam.
To kusan a lokacin nan gaba ɗaya sun ce duk abin da gwamnatin Babangida ta yi ya yi daidai kuma ya dace da ƙasar, kuma daman shi ne ya kamata a ci gaba da shi a kai. To kaga yanzu wannan zantuttukan da aka zo aka yi a wannan littafin, ai an soke wancan zancen.
An yanka ta tashi kenan.
Lallai fa yanka ta tashi. Kuma kin ga abu ne da ya kamata a kaucewa duk kowane shugaba. Zan iya cewa wannan izina ce ga kowane shugaba. Idan ka yi alkawari za ka yi abu, to ka yi ƙoƙari ka yi shi. Kas sai shekaru sun cimma ka zo kana rubutawa kana cewa na ɗauki nauyi. Akwai, ina ganin Hajiya Halima a Jimrau tana yawan faɗa, sai ta ce ita fa da ta yi abu ta zo ta bada haƙuri, to gwamnatin farko ma ba ta yi abin ba. Akwai wani abokina aka ce kai wani haƙuri, kai he ka je gida ka tsuguna kana ba matarka haƙuri, ya ce ya fiye min alkhairi akan in je gidansa an tara ƙannanta da kowa a ce ai ya zo ba da haƙuri. To wani lokaci a matsayinka na shugaba, gwanda kafin ma ka yi abin, to ka kiyaye yin abin da zai jawo maka ce ku ce bayan ka bar mulki.
Da muguwar rawa.
Da kansa ya faɗa da bakinsa, ya ce lokacin da ya fito da wannan manufa ta World Bank da IMF, ya ce da a zauna yana ganin matsala bai yi komai ba, gare ya abin ko da gaba zai regret.
Maradona.
Wato ka gani ko? Ka gani? To ai ka ga ƙara zilliyar ce dai. Tunda ka ga shi abin da shi Janar Babangida ya ƙware a kai shine akwai zilliya. Kuma wani lokacin tunda an riga an canfa shi da wannan wani abin, ko haka ne ga za a ga kawai ƙwarewa ce ta harkar gudanarwa. Tunda an ka lura ai shi mutum ne ba mai zafi ba. Ko maganarsa za a ga a hankali a hankali a hankali yake gudanar da abubuwansa.
Baya son ya ɓata wa kowa.
Yawwa.
Da kai magana ka ce mutum ne mai zilliya, sai na gano wannan wanda zai gaya muku cewa mutum mai zilliya ne shine ya gaya mana artabinsu da shi lokacin da ya je. Wato ina nufin Malam Abdulkarim yake neman a izini zai gana da shi, zai yi interview, wata hira da shi. Da Allah yana da kyau a ji domin mutane su daɗa fahimta, tunda an ce ai ga wuri ba a nuna ja ko wataƙila za a yi tantama.
Wato 1995 na Zaɓi cewa zan rubuta, zan yi ma wayanda suke zamani da Sardauna interview. A cikin interview ɗin da na yi, na yi da Sarkin Katagun, Allah ji kanshi, Alhaji Dr. Muhammad Kabiru. Sai lokacin shine minista na cikin gida na jihar Arewa. Saboda haka ya ce min ai kawai yana zaune a ofis sai aka kira shi, yana ji murya sai ya ji ai muryar Sardauna ce. Ya ce, "Kai ba kai ne wai minista na cikin gida ba?" Ya ce, "Ranka da ni ne." Ya ce, "To, wanda yake ɗaukan yara zuwa soja ɗin nan ba ƙarƙashin ka yake ba?" Ya ce, "Ƙarƙashi na yake." "To, ga wasu yara nan biyu zan turo su." Ya je an ce a ɗauke su soja, ya ce tsawon su bai kai ba, wasu kuma ya ce faɗin ƙirjin ne bai kai ba. So ka je ka gaya mashi cewa ya zo ya ɗauki faɗin ƙirji na da tsawo na ya ƙara masa ya ɗauke su aiki. To nayi nayi marigayi ya gaya min wane ne wayannan yaran biyu. Ya ce min suna nan kuma da ransu, dukkan sun kai general. Sai ya bani wato assignment. Me ake ce ma assignment?
Aiki. To ka kama ni na kama ka.
Sai ya bani assignment. To da ya bani wannan aikin, sai na yi ma direban Sardauna interview. Sai na ce mashi, "Kai ka san ko?" "Na sani mana, ai baban gida ne." Na ce, "Ka tabbata?" Ya ce, "Na tabbatar." "To shi da waye?" Ya ce, "A ban san ɗayan ba, amma tabbas na san baban gida yana nan." Sai na yi ma wani interview, shi ma sai ya nuna cewa da baban gida. Saboda haka sai na nemi in yi ma baban gida interview in ji. Ai Allah ji kan Alhaji Ubali da sai ya ce, "Kana son kai mai interview?" Na nuna mashi nayi nayi in samu Na kasa.
Same shi ka kasa.
Sai ya ce, "Ka zo ka same ni Hadeja ƙarfe 11 ran Juma'a." Na ce, "Hadeja?" Ya ce, "Hadeja." Ina zuwa ko Hadeja 11 saura minti 5, sai yana ganin na ci, "Kai, ka iya riƙe lokaci." Ya zo zo zo, sai ya ja hannuna kawai, sai gani ga IBB, ya ɗauko hannun shi ya sa, "Ka yi mai bayanin abin da kake so." Na ce, "Your Excellency, ai so nake maka interview." Ya ce, "Kan me?" Na ce, "Kan Sardauna." "To ai ni ban yi zamani da Sardauna ba." Sai na ce mashi, "Ai ba wa'anda suka yi zamani da shi kawai nake so ba, har wa'anda suka ci gajiyarsa." Sai ya dir haka can, sai ga Wazirin Dutse ya shigo, yana minista. Ya ce, "Kai, dama yana son ga wannan minista din, kai ma wannan maganan an jima." Shikenan haka ya
Masa zilliya. To kaga shi sa nace ya kamata ya faɗi dan wannan experience din nasa na da aka ce shine yana zilliya, akwai zilliya kam sosai. To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, kun ga yadda tattaunawa tamu ta kasance a wannan yammaci dangane da wannan muhimmin maudu'i da muka ɗauka, kuma wanda na tabbata ko shakka babu an wayar da kan al'umma, kuma mun sanar da su abin da ya kamata su sani dangane da wannan batu na ƙaddamar da wannan littafi da kuma wannan katafaren wato ɗakin koyon ko kuma nazarce-nazarce, laburare da za a gina da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka tara, wanda kuma a nan ne muka ga zunzurutun soyayya da haɗin kai ta 'yan Arewa, muka kuma tabbatar cewa suna da ilimin, suna da kuɗin, sai dai kuma kash, wannan aji a bakin jika Rasulullah, Malam Sharifai. To masu kallon mu da sauraro, a madadin mamallakin wannan tasha mai tarin albarka ta Muhasa da Hausa Muke Magana rediyo da talabijin, da kuma ita jagoran mu har kullum Hajiya Aisha Sule, da mataimakanta Malama Halima Djimrao da Malam Awal matashi na matasa mai tashe, da jagoran shirin nan Malam Abdulkarim Muhammad, sai dan uwa dan gwagwarmaya yayana, wato Alhaji Hamisu Isa Sharifai. Kuma wato muna yi wa wato taya babban giwa yau da bai samu dama ba a karo na farko dai tunda muka fara gabatar da wannan shirin bai taba samun uzuri ba. Mu ko mun tafi mun dawo, mun tafi mun dawo. To shi ma yau jiki da jini, wai aka ce yau da gobe sai Allah, ta ki jinin wasa, yana ma ƙoƙari, ga ɗimbin shekaru, ga nauyin jiki. To alhamdulillah, muna mishi addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, ya bada jinkiri mai albarka da amfani. Da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Gambo Ahmad Mustapha da ke cewa a ci gaba da sauraron gidan rediyon Muhasa da Hausa Muke Magana. Bisalam.